Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya amince. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo wasu muhimmai daga cikin amfanunnukan wasu tsirrai waɗanda Allah ya albarkace mu da su. Wannan tsirrai guda biyu ne wanda zan yi magana a kansu. Na farko ita ce sabara, na biyu kuma ita ce itaciyar tsada. Babu shakka iccen tsada yana da matuƙar amfanunnuka da fa'idoji musamman akan abin da ya shafi lafiyar ɗan adam. Sai dai akwai bambance-bambance wanda ya kamata a sani. Shi dai tsada mafi yawa guda biyu ne, akwai namijin tsada, akwai kuma ta macen tsada. Sabida haka duk bayanin da zan yi yanzu akan namijin tsada ne. In Allah ya yarda, kuma ba wai wata wahalar samu yake yi ba, a sauƙaƙe ake samun su. Da farko, wanda ya zamana cewa yana fama da matsalar ciwon ciki, musamman irin ciwon ciki wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ana ta magani ko an rasa ma meye abin da ya haddasa wannan ciwon cikin. Abin da ake yi shi ne sai a samu sassaƙen tsada, sai a jiƙa a ruwa, a riƙa tatar ruwan ana sha, ana shan sa sau biyu a rana. Insha Allahu za a samu sauƙi daga ciwon ciki da yardar Allah. Wanda kuma wani ƙwaro ya cije shi, ƙwaron nan ya kasance mai dafi, misali kunama, maciji ko cinnaka. Dan akwai mutanen da idan cinnaka ya cije su ma yakan ba su wahala fiye da kunama. Yanayin abun jiki-jiki ne. So sabida haka irin wannan idan ta faru da mutum, a nemi sassaƙen tsada, sai a idan ɗanye ne sai a ɗan gisɗa shi, ɗan kirɓa shi haka, sai a ɗan zuba ruwa a cikinsa kaɗan, sai a matse ruwan da ɗan diddiga-diddigar, shi ne za a ɗiba sai a sa inda wannan ƙwaro ya yi cizo, sai a sa ɗan yanki ko bandeji a naɗe gurin a ɗaure, a ba shi kamar minti 10 zuwa minti 20 a kwance. In Allah ya yarda za a ji dafin ya sauka cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Bayan haka kuma, wato shi wannan wato ainihin tsada, daga cikin irin amfanunnukan da yake da shi, yana magance matsalar sanyi irin wanda yake wato haddasa ƙuraje a gaban mutum, ko mace ko namiji. Idan mace ce, in aka samu sassaƙen tsada, in garinsa ne aka samu, sai a ɗiba a zuba a cikin wato ruwa ko mai sanyi ko mai zafi, in ya jiƙa sai a riƙa sha. Sannan sai kuma a riƙa tafasawa ana kama ruwa da shi. In Allah ya yarda za a samu sauƙi daga irin wannan sanyi cikin lokaci ƙanƙani insha Allahu. Haka kuma wanda Allah ya jarrabe shi da ciwo wanda ya ƙi warkewa, matuƙar dai ba daji ba ne ba, za a iya yin amfani da wannan wato tsada ana barbaɗawa a kan rauni kuma ana sha domin warkar da ciwo cikin sauƙi in Allah ya yarda. Amfanin tsada ba iya nan ya tsaya ba, kawai sai dai mu ɗan taƙaita. Yanzu kuma zan yi magana akan amfanin da sabara take da shi ga lafiyar ɗan adam. Ita dai sabara wata tsiro ce mai tarin albarka.
Kamar yadda mafi yawa aka san sabara bata fiye yin icce ba, tai ƙaton itace bata yi, sannan ita kuma ba ciyawa bace ba, sai dai ta kasance tsaka-tsaki. Sabida haka ana yin amfani da sabara ta ɓangarori da yawa da suka shafi lafiya. Tana maganin sanyi, tana maganin basir, tana maganin ciwon ciki, kai a taƙaice ana amfani da sabara wajen magance matsalar fitsarin kwance. Idan yaro yana fitsarin kwance, akan riƙa jiƙa masa sabara ana bashi ruwan yana sha, insha Allahu ana samun sauƙi daga haka ɗin. Sannan ana amfani da ganyen sabara wajen kawar da matsalar ulcer. Wanda yake da ulcer, ulcer nan ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ana ta shan magani amma sai ta tafi sai ta dawo. To insha Allahu mai wannan lalura ya matso kusa domin wannan magani zai masa aiki cikin sauƙi insha Allahu. Yanda zai yi shi ne, za a samu sassaƙen ararraɓi, sannan a samo garin ganyen sabara, sai a haɗa su waje ɗaya a daka. Amma idan za a yi haɗin, sabarar ana son ta fi ararraɓi yawa. Misali sabara cokali 2, ararraɓi cokali 1 misali kenan. Sai a haɗa su waje ɗaya a daka, sai a bawa mai matsalar ulcer ya riƙa sha, ko a kunu, ko a koko, ko a madara, ko a zuma. Insha Allahu tana kawar da wannan matsala cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Bayan haka sabara tana da amfanunnuka masu tarin yawa wanda sai dai mu ɗan taƙaita kawai da iya wa'innan. Sabida haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Muna farin cikin tallata muku sabon channel ɗinmu wanda yake ƙunshe da muhimman bayanai na magunguna. In Allah ya yarda cikin sauƙi. Ga logo ɗin channel ɗin ku gan shi. Ga sunan channel ɗin, kar a manta, Dr. Kabir Herbal, ma'ana HEBS. Insha Allahu za a samu muhimman bayanai a cikin wannan channel har da addu'o'i da makamantan haka. Ku biyo mu, muna tare da ku insha Allahu.